Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Aéroport, quartier Aéroport da Cité ASECNA, hukuma yanzu ta fara bayani mai kyau na cewa har akwai wurin da za a kai wai mutanen da abun ya shafa. A bayani da ministan namu na shari'a Aliyu Dawud ya yi shi ranar Juma'a nan da ta wuce shekaran jiya, ya ce zancen rusau a wajejen aéroport abu ne wanda dole sai an yi shi, ba za a dakata ba saboda tsaro. Amma kuma ya ce hukuma ba za ta bar 'yan ƙasa a bisa hanya ba, ba za ta bar 'yan ƙasa ba a zuzzube ba tare da an sama musu wurin zaman su ba. A cikin bayanin ministan na shari'a ya ce mutanen nan da abun nan ya shahe su za a kai su a Cité Sonuci. Ministan na Justice ya ce su da kansu da ministan na gidaje, ministan na Habitat sun tafi sun diba wannan wurin duka, mutanen nan da abun nan ya shafa za a kai su wurin nan su zamna. To wannan decision ce mai kyau, amma yana da kyau kuma ku musamman ma mutanen da abun nan ya shafa ku bibiya. A tabbatar cewa wannan ba alƙawali ba ne kawai na baki, ba alƙawali ba ne kawai a takarda. Muke fatan hukuma in ta ɗauki alƙawalin za ta yi wani abu ta cika alƙawalin nan. Daga bakin mutane na quartier Aéroport da aka bubbuge musu gidajen nan, sun yi kukan cewa akwai alƙawalin da gouverneur ya yi musu da bakin shi da ya tafi musu visit, amma kuma alƙawalin nan bai cika ba, na zancen cewa a aika musu mutane su diba, na zancen da cewa wasu za a ba su kuɗin su. Suka ce an yi musu alƙawali ne a baki, sai ba su ji kuma wani labari ba bayan haka. To yanzu ga ministan na shari'a ya hito ya alƙawali na cewa mutanen da abun ne ya shafa za a kai su Cité Sonuci, wanda kuma ina ga wuri ne ma wanda za a ce ya ma kusa ƙarewa, yawancin gidajen sun kai ma kusan 80% a shirye da a zamna. Ga 'yan ƙasa, ku bibiya wannan maganan, ku nemi haƙƙinku, ko kuke cikin Niamey ko kuka san duka wurare wanda za ku bi. Ga hukuma kuma a riƙe alƙawali, kyawun alƙawalin babba, kuma hukuma ita ce uwa a gida, kenan riƙe alƙawalin babba shine kyawun tafiya. A nan jayo hankalin da muke kullum a tafiyan ƙasarmu Nijar, muke fatan hukumar mu ta gyara tafiyanta wurin ɗaukan decision na abu da ya shahi 'yan ƙasa. Yawanci muna gani na cewa hukuma take ɗaukan decision, bata ba da lokaci, kuma nan da nan sai ta yi action, action kin nan sai ta sa su 'yan ƙasa su ji kamar an takura musu. 'Yan ƙasa sai su ta suna ta koke-koke, sai mu gani kuma hukuma cikin gaugawa ta ji ta ɗauki wani decision don ta gyara wannan abun. Kaman za ku gani abu ne wanda kullum hukuma zai riƙa sawa cikin kumya. Tunda hukuma normalement wuri ne da mashawarta da ma'ilmanta da kowa da kowa da ya kamata a ce kafin a ɗauki decision. Misalin zancen aéroport kenan. Bayanin na ministan na shari'a da ya yi da explication da ya yi na cewa don saboda security ne, da kuma tunani na cewa duka wanda abun nan ya shafa an sama musu wuri inda za a kai su. Abu ne a ce an yi shi watanni da suka wuce, ba wai sai bayan da aka fara rusau ba da mutane suka taso a rikice suna kukan cewa an cuce su, bidiyoyi kan wasu mutane ma suka yi ta yi, abu da ya ɓata sunan hukuma, abu da ya ɓata sunan ƙasa. Abu ne wannan a da an yi abu da doguwar nutsuwa da an yi évitant duka wannan matsalolin da suka faru da duka wannan cece-kucece na harkar aéroport kin. Hukuma muke fatan kayan a ɗauki act, a yi HDN duka komi da komi. Idan mutane 'yan ƙasa, surtout abin da ya shafi 'yan ƙasa, suna buƙatan a ba su haƙƙinsu, to a da gaske a san inda aka yi aka ba su haƙƙinsu, kuma a ɗauki lokaci. Ba a ce muku kawai kuna da sati 2 ba ko sati 3 ko wata 1 ko wata 2. Da fatan hukumar mu za ta riƙa yi ma ɗan ƙasa mu'amala na cewa shi ne yake da ma ƙarfin tafiya, tunda ƙasa babu 'yan ƙasa, hukuma kenan su wane ne za ta hukunta. Duk yanda ake amma jinjina ga hukuma da ta hito da wannan bayanin cikin gaugawa, bayani mai muhimmanci, amma muke ƙara maimaitawa na cewa 'yan ƙasa ko wanda abun nan ya shafa, ku bibiyi hukuma. Idan kuka je wasu wuri aka ce muku ba haka ba ne, idan kuka je gouvernorat ko kuka je bureau AD aka ce muku su bisa wannan maganan ba, ku je ministère ta justice. Ministan na justice shine da kanshi ya hito ya wannan bayanin. Ku je ku ce mishi ina alƙawalin da ya muku, kuma da fatan insha Allah hukuma za ta ci gaba da sauraron 'yan ƙasa, da kuma hukuma za ta ci gaba da considering 'yan ƙasa, dan 'yan ƙasa a riƙa diba halin su a tafiya ta refondation. Refondation haɗin kai ne da kama ma juna, da kuma 'yan ƙasa su kama ma hukuma, kuma ita ma hukuma ta riƙa diba halin 'yan ƙasa, dan insha Allah mu yi refondation ta kirki cikin adalci, ba tare da hukuma ta ɓata sunanta ba, ta rasa Mabibiyanta, ta ɓadda confiance da take da, kuma ba tare da an takura ma 'yan ƙasa ba. Allah ya ƙara kawo adalci da haɗin kai a cikin ƙasar mu Nijar. Sai kun ji mu da sauran ƙarin labari insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.